Lan tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Mahangar Unity. Shirin da yake sharhi da nazari cikin tattaunawa da masana masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, haɗa da gayyato masu ruwa da tsaki a cikin shirin domin wayar da kan al'umma. Sunana Hadiza Ahmad Hassan, kamar kullum ni nake gabatar da shirin, inda yau shirin namu kasancewar matsalar faduwar darajar naira na ci gaba da haifar da ƙalubale da dama a rayuwar al'ummar Najeriya. Yau shirin namu zai tattauna batun halin matsin tattalin arziki da ake fama da shi a cikin gida Najeriya. Har ila yau shirin namu zai duba batun naira tiriliyan 30 da wato sanatocin Najeriya, wato Majalisar Dattawan Najeriya, za su kafa kwamiti na musamman a yau domin bincike game da naira tiriliyan 30 da Babban Bankin Najeriya CBN ƙarƙashin jagorancin Godwin Emefiele aka ranci wannan kuɗaɗe. Wato majalisar tana so a fitar mata da yadda aka yi da wannan naira tiriliyan 30 ɗin. Har ila yau za mu ƙara duba batun wato hukumar kwastam da take ƙoƙarin ta ga ta raba abinci wato a sassan Najeriya, abincin da ta rirriƙe a bakin boda za ta yi amfani da shi domin rabawa al'ummar Najeriya, daidai domin ragewa al'umma raɗaɗin ƙarancin abinci da tsadar abinci da ake fama da shi a ƙasar nan. Da ƙarshe, in lokaci ya ba mu dama, za mu duba batun 'yan gudun hijira a nan jihar Plateau, musamman wayanda suke zaune a wani sansanin gudun hijira da ke Bode a wato gunduman Mangar a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar nan. Shirin namu kuma ya sami baƙuncin Malam Ismail Bello Usman, malami a jami'ar jihar Bauchi a tsangayan nazarin tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Malam Ismail, barka da kasancewa tare da ni a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Malam Ismail, kamar yadda na faɗa, maudu'in namu yau za mu dubi batun halin tattalin arzikin Najeriya, musamman faɗuwar darajar naira da kullum abin ƙara hawa yake yi. Naira tana ƙara faɗuwa a kan dala, wanda a halin yanzu ana magana kusan kamar a kasuwar wato bayan fage ta black market ana lissafin wajen naira 1,800. Wanda zaka ga shekaran jiya kwana ɗaya biyu ana 1,500, ya dawo da 600, dai abin kullum ƙara hawa ke. Me yake ci gaba da haifar da wannan faɗuwar darajar naira?
Na farko dai, dalilan da ya sa naira darajarsa ke faɗuwa, dalilan sun kai guda uku. Na farko, ita gwamnati ita ta sake ta kasa wato control ɗin wato kuɗin, ya zama cewa reserves ɗinmu, wato kuɗin da ake bari a matsayin kuɗi na a ƙasashen waje, ba mu da su. Domin da akwai wato foreign exchange reserve ɗinmu da dala da pound sterling da Deutsche Mark da kuɗaɗen manyan ƙasashen duniya, da gwamnati za ta iya amfani da waɗancan kuɗaɗen wajen kare martabar naira. Saboda tuntuni gwamnati dama tana dogare ne da wato private sector driving economy. Tunda mun riga gwamnati ta riga ta ce tallafi, to kin ga ta rage ma kanta nauyi, wato ta rage ma kanta kashe kuɗi. Kuma idan ta cire tallafi, idan maganan tallafin shine nauyin da da yake kan gwamnati, to ai ya kamata kuɗin da aka ce da wato yana ɓata a hannun waɗanda suke cin kayan tallafin, wato man fetur, to ya kamata gwamnati ta iya tara waɗannan kuɗaɗen. Kin ga abu bai fito fili ba, sai dai a faɗe su a alkaluma da lissafi, wanda a zahirin zance in kika dawo za ki gane cewa wato a cikin kasuwancinmu farashi ya lalace kuma nairan ce ta darajanta ne ya ragu. Na biyu, wato ƙasar Najeriya tuntuni mun daina fitar da kayayyaki. Ya ko da kika ji ana cewa an kama motoci sun bar ƙasar nan da abinci da waye, ai duk abin da muke da shi ƙaranci yayi. Ba ma ma fitar da kaya daidai da ɗanyen mai, wanda shine gwamnati ke iya taka rawar gani, tunda ita kaɗai take da hakkin wato tona shi, sarrafa shi da sufurinsa. To ko shi a budget ɗin kika lura da shekarun baya, za ki ga ana hasashen cewa za a cire gangan mai miliyan 2.200,000. Yanzu abu ya lalace ya dawo gangan mai miliyan 1.700,000. In kin ga wannan gangan mai wajen 500,000 da suka ragu, yana nuna muku cewa akwai wato matsala na cewa ba ma iya samar da ɗanyen mai ma. Na uku, bayan wannan gwamnatin tarayya tana akwai ɓangaren wato babban banki da ministan kuɗi. Akwai abubuwan da ba a gaya ma 'yan ƙasa gaskiya ciki.
Account ɗin abubuwan da suke faɗa akwai babu shi. Domin in kika lura a cikin wata 6 zuwa 7, daga wata 8 yanzu a wannan wata na February, naira ta lalace daga 430 har ta kai naira 1,800 a bayan fage. Yana nuna miki naira ta ruɓanya kanta sau huɗu a lalacewa. Ma'ana yanzu duk naira 100 an yi asarar naira 75 in za a kwatanta ta da dala. Ma'ana muna tafiya da ƙarfin rubu'in kuɗi ne. To ko da triliyan 10 ne.
An yi asarar kamar kaso 75.
Da biyar shine manufan. Saboda misali duk abin da gwamnati da za ta siya na biliyan 100, inda ka yawan kayan, in yanzu aka ɗauki wannan biliyan 100 a Najeriya, in dai naira ne za a sai kayan, inda abun guda 10 ne, to ya zama abu biyu ne da rabi kacal. Ma'ana kuɗin sun koma dala, ƙarfin dala ta janye su. Saboda haka wannan gyara dala hakkin gwamnati ne, hakkin babban banki ne, hakkin daidaita mu'amalolin 'yan Najeriya da ƙasashen waje. Sannan kuma ya zama cewa wato cikin ƙasa akwai wasu masana'antu, wato masu samar da abin da ake sayar da ƙasashe waje da kuma waɗanda suke samar ma 'yan ƙasa aikin yi.
Na'am, wato domin a samu a ya zamanto cewa a cikin gida ake sarrafa abubuwan, ba sai an fita an je an kawo muna siyan sa, batun dala tana ƙara wato ƙasa da kuɗin mu ba.
Ba sai an fita waje ba.
Na'am, Malam Ismail, akwai batu na wato batun halin da aka tsinci kai a ƙasa baya ga shi kanshi faɗuwar darajar naira na tsadar rayuwa, wanda dai faɗuwar darajar naira na daga cikin dalilanta. To wasu masana ko masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sukan yi batun cewa wannan matsalar fa ba ta samo usuli ba ne a ɗan baya-bayan nan, wato a ɗan watanni kaɗan na kama mulkin su shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wasu na danganta batun da cewa wani abu ne da an riga an fafike ramin ana lulluɓe da shi. Ya kake ganin irin wannan hasashen da ake ganin cewa matsalar ta samo usuli ne tun 'yan shekarun baya, yanzu ne abin ya fito fili?
To wannan a nan sun dawo da abin siyasa. Ai dama tun lokacin da shi wannan gwamnatin, ai gwamnati ɗaya ce, ta ɗauko ne daga hannun Muhammadu Buhari.
Na'am.
Tsohon shugaban ƙasarmu, kuma manufofin ideology in APC ne, APC ne, continuation, ci gaba ne. Shi ya ba da handing over. Na biyu, shi ma ya gado ne daga PDP, a lokacin akwai matsalolin tsaro da sauransu. In muka bi ta haka ai ba za a aiki ba. Ana so ne a yi musu kuma. A wata 6 lalacewar tattalin arzikinmu, duk matsalolin da aka gada da tun baya, shi ma abin na tsohon gwamnatin Muhammadu Buhari da suke so su zarga, babu shakka lokacin da budget ɗin tsohuwar gwamnati da tsarin appointment ɗinta da irin abubuwan da aka yi kwamacala ta fuskan tattalin arziki, karkaf tafiyar ta tafi a baibai, saboda an fara da zero budget, ba fara akan lokaci ba, aka yi watanni 6 kafin a kafa cabinet, aka zo kuma aka kafa cabinet, aka hau dokokin adawa. Mai adawa maimako aka har a fara aikin gwamnati kai tsaye, duk abin da ya gagara sai a ce gwamnatin baya. Har aka zo kamfen fa na 2015 a nan a Plateau ana kamfen, tsohon shugaban ƙasa na nuna cewa 'yan ƙasa ne ke bata, wanda yana kan mulki. Kin ga 15 na lokacin 19, lokacin za ta zarce ban ka shekara 4 akan mulki, bai kamata kuma a koma kana kalmar adawa ba, kana cewa dama akwai na baya.
Wato dubu biyu da
Abin da ake nufi opposition, shi kalmar opposition a siyasa, ka fito da gabarka, ka nuna ma mai zaɓenka ga dalilai dalla-dalla da ya kamata wanda yake kai zai sauka. Shine adawa, a larabci ma ƙiyayya ne. Amma a siyasa ka ci zaɓe kuma ka nuna cewa akwai damuwa, ka koma adawa. Shi yasa ai siyasa Najeriya ta zama da 'yan siyasan da mabiyan mu da mu mabiyan siyasa duk muna yin abin ne kawai a ruɗu. Ai idan ka ci zaɓe to ka daina adawa. Sai dai ka ce na gano kaza a wata 3 da na hau, kaza ɗin a haka yake a muni, amma yanzu ga ƙoƙarin da na ya dawo kaza. Amma kana kan tawakkal mulki, to ya ka sauka, sai ka ba ma wanda zai iya. Shi ba haka lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi, da ya tashi ya shekara, dama akwai matsalar. Wani ma ta yi ɗauko damuwa tun na 1986 na tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya kawo. Haka tun lokacin SAP muke ta samun damuwa irin wannan.
Amma babu yadda za a yi shugaban da aka rantsar ya kuma koma adawa. In zai yana ci ya gode Allah akan cinsa.
Ya ci gaba da ganin ya za a yi ya ci gaba, eh, ya za a yi a canja.
Sai ya yadda damuwan damuwa ne. Ya gwada wata ɗaya, sai ya ga abin da ya yi niyya yi ba zai cimma ba, sai ya sake shawara, ya kira cabinet ɗinsa, yaya za mu yi mu dawo kan hanya?
Na'am, a magance wannan matsala.
A magance. Amma in ya koma cewa wane ne dawa, ba da za su yi su zargi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ai lokacin tare suke yi, kuma tunda lokacin da za a yi zaɓen zaɓe shi, duk mutumin da misali kika yi tafiya da shi, kuka shiga mota ɗaya, kin iya mota, na iya mota, kowa iya mota, sai muka ɓata a hanya, muka kasa mu kaman biyar a ce mota mai ɗauka mutum, dukkan mu aka kasa mai ba mu shawara mu dawo daidai. Kin san ko a cikin mu aka sake sa direba, duk za mu ci gaba da ɓatan ne. Abin da nake nufi, in ra'ayi ne, ni ban ɗauki cewa kaman tsohon gwamnan jihar Lagos a siyasance za a ce bai iya siyasa ba, wato shugaban ƙasa ne yanzu. Ban yadda cewa tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ba za a ce mishi jarumi ba ne ko bai san Najeriya ba. Shi ne ma san Najeriya saboda tsohon soja ne, ba brigade ɗin da bai sani ba, ba division na soja da bai sani ba, sun yi yaƙi, sun san ƙasa. To amma manufofinsu da mashawartansu duka sai ya zama maimakon ai aikin gwamnati, sai ya zama ana kan mulki an koma adawa. Kin gane ko? Bai kamata shugaban ƙasa ya koma adawa da wanda ya kayar ba, sai dai ya nuna ɓarnan wanda suka ya kayar.
Ya kuma nuna yadda zai yi gyara.
Sai ya nuna ma me yayi. Yanzu mun yi wata 6 tun fa bai shugaban ƙasa bai hau kujerar da kyau ba, ran da ya rantse a Eagle Square ya ce ya cire tallafi. Aka zo bai da cabinet, bai da mashawarta, ya yi dokoki haka, ya yi turanci mai ƙarfi, jama'a muka dinga shari, mun fi sati muna ga jama'a ga abin da ake ma nufi. Mai ya lalace, bai kai wata ɗaya ba, a kwana 3 a duk tattalin arzikin Najeriya ka rikita shi.
Na'am, to Malam Ismail, batun a baya da aka cire tallafin mai da kayayyaki suka yi tsada, musamman kayan masarufi, sai aka dinga danganta da cire tallafin man fetur. Amma a bayan nan da ba ƙara kuɗin man fetur aka yi ba, sai kuma kayayyakin suna hauhawa fiye da abin da ya faru lokacin da aka cire tallafin man fetur. Me ya daɗa wato ingiza tsadar rayuwarmu?
Abu ɗaya ne ai, shi wannan cire tallafin shine masifa. Akwai ai cost of production, duka abin da za ki yi shi in ke kaɗai ne ya ninka sau biyu.
Misali, bayan an cire tallafin an kai kimanin watanni 3, abubuwa suna nan sun ninka kansu sau ɗaya. To daga bayan nan kuma sai suka ci gaba da ninninka kansu.
Shi ne na ce me to ana samar da abin ne? Ni ne misali zan yi noma. Dalilin taki, lokacin da aka cire tallafin, ina sayan buhun taki 20,000. Sai aka cire tallafi ya taki ya koma 10,000 30. Kin ga da rabi. Inda ina noma ne don riba zan ci gaba sai i daidai da gidana. Abin da nake nuna miki shine tasirin cire tallafin sai ya zo ya haɗu da cire floating, wato sake canjin naira.
Kuɗin, Na'am, sake ta da aka yi take neman ma kanta daraja.
Sai ya zama ainihin dala na mai arziki ne. Wanda duk ka same shi da dala gwamnati ne ko babban ɗan kasuwa. Ba a biyan dai albashi da dala. To dalarsa guda ɗaya in yana da dala 1,000, kuɗin banki miliyan 1 ne da kusan 800,000. Ina kuɗi zai zaga? Kamfani bai da kuɗi cikakke da zai savings. Wannan kamfanin kuma mutane ne masu iyalai ke aiki. Kowa a gidansa ya samu wannan matsala. Already tattalin arzikinsa ya raunana. Kin gane me ke? Ko kun irin kamfani ne, ko kai mutum miliyan ne, kowa na da iyali, ya da uwa da uba, in ba su da shara mata da to nauyin gidan ya zama nauyi riɓi biyu. Da yana ajiya ya daina ajiya, yana cin ajiyansa. Yana cin ajiya, abin da yake samarwa a kasuwa raguwa ne. Abin da nake nuna miki, ƙarancin kayan shi kuma a wannan ɓangaren shi yake sa abin ke ƙara tsada.
Wato kullum yana ƙara tsada.
Eh, da abin 1,000 ne ake ana kawo 800.
Kuma yanzu watakila ana yin 500, kuma dole sai an biya wa'annan ma'aikata.
Dole sai an biya. Ai shi ne aika wancan cire tallafin shi ya raba, ya rage ma'aikata. Kai koman da ake cewa lokacin aikin san da farko ma, a watan farko biyun kika lura duk masu nazarin mai sai su kawo miki wani ruɗun magana. Me ruɗu?
Sai su ce Najeriya da ana shan lita miliyan 60 na fetur a rana ɗaya. Sai amma yanzu bayan cire tallafi mai an koma shan naira a lita miliyan 40.
Wato an samu ragin kashi 1 bisa 3.
To me ma'anar maganar nan? Idan don an ɗauki matakin rage shan mai, ba a gane nauyin tattalin arzikin ƙasan ba ne? Ai ba a yi shi da mummunan manufan a daina shan mai ba ne. A'a, an ɗauko ne matakin da za a yi gwamnati ta kuɓuta daga wahala, amma yawan shan manta, yawan aikin mutane, yawan sufurin jama'a, yawan shan man, yawan kasuwancin kamfanonin mai, yawan shan man, yawan dakon man. Idan birnin Kano yau za ta da gidaje guda 10,000, akwai gidajen mai, sai ya zama total da su wando manyan gidajen man nan suna da gidajen mai guda 200, sai ya zama duka kullum za su yi da tanki ɗai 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 ɗai. Duk ma'aikatan gurin karuwa suke. Sai ya zama cewa maimakon sai da wannan man, ina nuna miki da babban gidan mai ne, ba wa'innan na independent na ɗaya ɗaya ba. Sai ya zama cewa duk wannan gidajen man suna sai da kwata rabi, zai kai ga koran ma'aikata don kamfani riba yake nema. Wannan ko zai shafi irin mutanen production ne. Na biyu, in da mai taxi ne yana yin passenger trip huɗu biyar, sai ya koma sati yana yin biyu, ya koma kuma maneji, kun talautar da shi saboda akwai ƙarancin aikin da zai ya riƙe kansa ya kuɓuta daga level ɗin talauci. Sai zama aikin yana yi kaman casual work baya yi. To manufan wannan maganan kenan. Ai raguwan shan man kaman a ce ne Illa ne.
Shi ma illa ne.
Yana kawo wato kwantai ne na kaya. Kwantai kuma a gun a kasuwanci yana nuna miki wato ba ci gaba ba ne, ya zama dawowa baya ne. To ya kamata tun da ya dawo haka a sakamakon subsidy, dama ba kyauta za a bayar ba. Sai a duba idan aka ce ba a shan man nan lita miliyan 2 ko miliyan 3, me tasirin da zai kawo?
Wani asara aka yi ko kuma wani ci gaba aka samu?
Wani ci gaba ka samu. To asaran ne gwamnati za ta dage sai mu rage asara. Ba ruwanta da tsohuwar gwamnati, ba ruwanta da yan political parties. Maganan kawai mu talakawa yaya za a yi mana muna jin daɗi. Saboda me? Idan ya ci gaba da haka, to kamfanonin mai za su dinga durƙushewa, major marketer za su samu matsala, sannan independent marketer za su sake samun matsala. Sai ya zama distribution na mai, akwai ɓangaren da za ka ga kaman ƙurewan arewacin ƙasar nan, irin su jihohin Maiduguri da ƙarshen jihohin Taraba da su Adamawa da irin su a ce miki Jigawa haka, Sai ki ga bambancin su da Lagos.
Su Kebbi haka.
Idan wani sai ki ga tsakanin inda za a sa kadadar ƙasa, boundary ƙasar mu, da kuma inda za a samu gidan mai a kawo mai tanki ɗaya, sai ki ga ana ninka kuɗin lita ɗaya na mai, sakamakon man ba zai je can nesa ba saboda distribution ya cutting daga tsakiyar birane.
Na'am, to masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, malami a Jami'ar Jihar Bauchi, masanin wato tattalin arziki da ci gaban ƙasa. Shirin namu kuma yana tattauna batun faɗuwar darajar naira da mahalin wato kuncin tattalin arziki da ƙasar mu Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Malam Ismail, a bayanin ka ɗazu ka kawo batun cewa gwamnati ta zo tana adawa, tana misali, ka yi misalin gwamnatin ta shuɗe da ta shiga mulki ta fara wasu bincike da sauransu da neman kama a ɗaura laifi akan gwamnatin da ta gabata. Na'am, ita ma wannan gwamnatin duk da dai ta karɓi mulki ne daga jam'iyyarta, duka daga ɗan jam'iyyarta, wato jam'iyyar APC. Ya kake ganin batun bincike yanzu kamar a jiya wato Majalisa Dattawan Najeriya za ta kafa kwamitin, a yau ne za ta kafa kwamitin na masu bincike game da naira tiriliyon 30 da ake zargin ba a san yaya aka tiriliyon 30 daga Babban Bankin Najeriya yaya aka sarrafa da shi ba, domin tana so ta samu cikakken rahoto game da yadda aka yi da wannan tiriliyon 30. Ya kake ganin irin wannan binciken, shi ma yana da alaƙa da kamar siyasa ko adawa a gwamnatance?
To tun da na gaya miki kaman jerin da ake ciki, kaman gwamnatin Muhammadu Buhari ita ce Hassan ɗin wannan gwamnati, wannan Husaini ce. Abin da nake nufi shine lokacin da aka tashi a ƙasar nan sai da aka kulle yadda aka tashi lokacin sai da aka mai da duka ma'aikatu suka koma IPPIS, wanda lokacin aka dinga rigingimu irin wancan gwamnatin. Aka sake hau bincike wanda wasu ma da suka yi kamfen na tsohuwar gwamnati sai da aka tuttura musu EFCC.
Ba ma son sa sunayen mutane. Amma an san haka ya faru. Akwai gwamnoni ma da tsohon gwamnan jihar Plateau da na Taraba wanda aka kai su kotu aka yanke musu hukunci duka irin na wayannan. Aka ce akwai TSA, aka faɗo su biliyoyi ko tiriliyoyin kuɗi. Daga ƙarshe ya koma cewa duka shugabannin EFCC da shugaban EFCC na lokacin da wasu manyan jami'an gwamnati aka koma kuma aka ce an sauke su, an tuhume su da wasu manyan laifuffuka. A tun daga lokacin, tsakani da Allah, da gwamnonin da kotu ta yanke musu hukunci kuma ta aka sake an kama an ƙwace naira ɗaya a hannun wani.
An zo an ce an yafe musu.
A yafe musu. To me amfanin shi? Mu ai magana mu ba adawa ba ne, shi yasa ce miki ba siyasa ba ce. Ai gara a kawo a karɓi kuɗin su san yadda za su yi. Bai halatta ba, bai dace ba. To amma dan an kama an yafe me da aka ce wannan me ake kiran shi, shugaban EFCC?
Magu.
Magu, me aka samu a hannunsa? Ɗaya da aka sake cewa ɗaya duka da kika kwama. To in a nan na ce miki siyasa ne, ya zama siyasa. Duk wanda ya bar fatin a lokacin nan adawa, in za a tsorata shi ya dawo sai ya makale, sai ya zama duka bai haifar To bai zama babu wanda inda aka ce ga kuɗin an gane su.
Sai a daina bincike.
Babban banki ta ce dai uwa uba, duk wani bankin Najeriya bata isa ta ce bata da reserves ɗinta a babban banki ba. Kuma duka BVN ɗin Najeriya dole ne control ɗin yana nan a babban banki. Yaya aka yi aka ce wai kuɗaɗen mutanen nan wai ba za a ƙwace su ba, sai dai a kai mutum a wata kujera a ce bai da lafiya? Akwai wanda aka kama shi kashi a jikinsa aka ce bai da hankali. Duk kuma a ƙasar nan aka yi. A wancan lokacin da muke da imanin cewa in an kama mutum za a masa hukunci irin na soja. Saboda ba na mun ina ɗan yaro na a nan ɗan fashi ake zuwa na harbi yan fashi. Haka ne sai zama a lokacin aka rena ma mutane hankali, a ce an saci kuɗi, maciji ya ciji kuɗi, an sai zama akwai propaganda. Yaya za a yi ka ɗauki mai hankali wanda zai ya kai ya yi zaɓe shekarar 18, ka ce wai ka ba shi labari cewa an sata kuɗin JAMB, maciji ne ya cinye bidin, ko ka ce biri a Kano ya ci? Kin ga gaba ɗaya zama drama. Idan an ɗauke ka mai tunani kamar
Kuma har an bar maganar ma an manta da
Ai daga nan ya zama propaganda. Da za a yi a kama a kwato kuɗin, mu ba wai muna bakin ciki da su ba ne. Don abin da muke buƙata, abin da ya sa ake adawa da su ne suka ci mana amana da suka ci na ƙasa. Ai bai kamata mutum ya ci neran gwamnati ya bai masa ba. Allah shi ne kaɗai gafuru rahimun. Amma a kama ɓarawo ya tabbata ɓarawo, a yafe masa. Wallahi tallahi wanda da yafe masa duk 'yan ƙasan hakkin su na kansa.
Kuma ba Yawa, tunda ba hakkin mutum ɗaya ba ne.
Hakkin mutum ɗaya ba ne. Allah shi ne mai gafara wanda zai ceci ya ga dama ya yafe ko, amma hukuncin mutum ya sata kuɗi ruwan nan, to ba wannan ba. Gwamnati nan tana zuwa sai aka kama gwamnan babban banki, aka koma bincike aka kama wasu directors, aka koma wasu bincike aka ce a minista ta yi kaza, aka mana yu aka ce an maida ta gefe wannan ɗaya ministan nan.
Betta Edu.
Eh, ban iya faɗa irin sunayen su ba ne.
Betta Edu.
Eh, wayannan aka ce kaza kaza ya faru. Mu ba wai ita ba ne ta, mu ba wai adonta ba ne ya dame mu. Kuɗin da ta ɗauka a fito da su a sake ba ma ƙasa.
A 'yan watannin da ta shiga wato gwamnati har ta tattara, duk da dai zargi ne, amma kana ganin ta riga ta ɗiba.
To me yasa sauran ba zarge su ba? Mutane nan aka faffaɗa duka. Yanzu da magana yayi shiru, ai kashi ne zai shafa kowa. An faɗi manya manya kuma da gaske ne, duka kamfanonin su ne. Ki duba fa, a nan tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari aka ce an yi jirgin sama. Kina ce zargi ne.
Wanda
Tsohon minista aka ce saura kwana 3 aka kawo mana Nigeria Air.
Wanda Ethiopian Airlines.
Muka kwana tafi muna munna, muna cewa kun gani ba, dama jira ake yi. Jirgin nan ya bata kamar an mana wani abu, babu wanda ya sake tambaya. Sannan yanzu duka misalan nan da muka yi, mai sauraro yana da ilimin sha da hankali, muna da hangen nesa, ya ce wai duka wa'annan abin da aka yi, wai yanzu za ka sake yarda da wannan magana?
To yanzu batun shi wannan tiriliyon 30 da za a kafa kwamiti da za su yi bincike a kai. Yaya kake ganin wato shi wannan binciken? Kana jin ba bincike ne za a yi shi zai zama kamar irin wanda aka saba yi ne a baya?
To binciken ma yana ta tushe ne. A shekara 8 da shi tsohon shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ya yi, ba na shi ake bincike ba. Ba suna so su ya koma siyasa a samu wasu a abin nan, an yadda an kuskure.
To triliyan 30 budget ɗin nawa yayi?
Ba na budget, ai wannan kamar na cike gurbi ne.
Ko na cike gurbi, ai tattalin arziki ne, za mu iya lissafa duk kuɗin. Ya za a yi kai budget ɗin miliyan 7, ka sake na miliyan 16, ka sake na miliyan 21 zuwa ƙarshe, a samu kuma bashin da ka ci a ƙasashen waje triliyon ya kai 30, sannan a ci a cikin gida an kuma ci kaman wannan.
Tiriliyan 7.
Kin gane yawan kuɗin ya fi ma budget ɗin da za a yi yanzu. Ana satan kuɗi, an sata kuɗi, an samu kurakurai, amma ai ba kwamiti ne ma za a kafa na siyasa na 'yan majalisa ba. Ga hukumomi tabbatattu su EFCC, ICPC, su ai dai a kawo kotu, ba ya sun yi kwamiti.
Daga ICPC. To in sun kafa kwamitin za mu ga suwaye da suwaye tunda
Ai kwamitin a ciki ba za ta tsofaffin gwamnoni ba. Sun inda ai lissafi, to in kai kana gwamna sai a cire ka. Ba za a san cire tsofaffin sanatoci ba, ba za a bar 'yan adawa ba. Akwai wanda sun sata fiye da kuɗin a wannan cikin gwamnati, ya za da su? Kin gane abin da ke nufi? Ai abin da ya mai da shi matsala kenan. Akwai EFCC kwanaki ba har kamfanin Dangote sun je, ko ba haka bane?
Haka ne.
Gwamnati ne yanzu da suka kai ma kamfanin an samu riba. Daga baya me kuka gani ke faruwa? Siminti ya dawo, siga ya dawo. Kin gane fa?
Tsadar ma hauhawan farashin siminti ya ƙara hawa sosai.
To sai zama Minista ne yana meeting da kamfanonin da shi ya ba su lasisi, yana lallaban su, mu rage farashi, mu rage farashi, siga ya gagari dan kasa, siminti ya gagari dan kasa, ƙarfe, steel. Doka ne duk security duk ƙasar duniya abu biyar ba ta wasa da su: tsaron ƙasa, na biyu abincin ƙasa, na uku kayan ginin ƙasa, siminti shine primary one da steel, ƙarfe, na ƙarshe ilimi. Saboda ilimi in ka da kuɗi, kowane al'ada ba sa wasa da al'adunsu. Ilimi yana augmentation, za a iya haɗa wani abu ya adapting. Ba wai sai ka ji turanci ne za ka zama mai ilimi ba, skills ma ilimi ne. To a suna da bambancin su, amma security gwamnati ne kawai ke bayarwa. Na biyu, in aka yi wa'annan, aka ɗauki matakai, abinci na samuwa, kayan gini na samuwa, talauci zai ragu, saboda za ku dinga gine-gine, za ku dinga gina masana'antu. Wutar lantarki, in development ɗin ilimi ya zo, wutar lantarki sai ya bi gaba. Kin gane ko? Kiwon lafiyan ku, kuna da hankali, kowa ba zai da ko ciwon kai in kaji za ka sai da za ka yi da kanka. To amma tushen abin guda gwamnati ta sake su, sai ya zama siga tun da talaka ne ke sha, ya ninka kuɗinsa, mudu ya kai kusan gwangwanin alale shekara 8 da ya wuce tun wannan abin nan ne.
Shekara 4 da ya wuce.
Shekara 4 da ya wuce ba a ɗauki babban mataki ba. Amma kayan da ake gina gini da shi, tunda mai gini ai mai wadaci ne, to a nan ne kuma sai aka taso aka hau wai bin siminti na kai 10,000 da wani abu a ƙasar nan. To kin ga wato matakan da aka ɗauka na bincike almundahana da nake da trillion ne, triliyan 30 investment na aka yi a ƙasar na triliyan 30. Consumption ɗin aka duba aggregate expenditure na gwamnatin gaba ɗaya. Kin gane? In dai ba private sector ba, a ce miki public sector, kuɗin gwamnatin tarayya, loan da aka bayar na Anchor Borrowers, na Anchor wane ne waye ne, to sai dai kuma kuɗin an shigar da shi account ɗinki an sake dawo da shi. Amma da an yi investment na abin da ya kai complete 30 trillion aka ba ma ɗan ƙasa, ko da miliyan ɗaya ɗaya ne, tiriliyan 1 ba shine miliyan dubu so dubu. A ce an watsar da wannan kuɗin a cikin mu 'yan Najeriya, a ce mutum miliyan 1 ne aka raba musu tiriliyan 30. Kowane mutum miliyan da kowa fa sai ya samu miliyan 30. Ki gane yawan kuɗin. Don an ce shekara 8 ne, misali a ce an rarraba kuɗin ne shekara 5 ɗin, shekara 8 ɗin tsohon shugaban ƙasa an fara na farko, to lokacin kuɗi na da daraja. Da aka raba, tun da kuɗi na da daraja, ana so ne a fahimci cewa shin me nauyin wannan 3 trillion ne. Saboda trillion 10 na farko ko 7 ɗin da aka fara a 2016, ƙarfinsa a yanzu sai an samu kamar trillion 40 na abu.
To masu kallon tashar Unity TV, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin Mahangar Unity. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci wanda in muka da shirin namu zai ɗora. Ku dakace mu, muna dawowa.
Unity TV.
Lokacin sanyi lokaci ne da akasari aka fi samun mace-mace sanadiyyar mataki da muke ɗauka domin ɗumama jikinmu, haɗa da gobara da makamantansu waɗanda suke kawo mana asaran rayuka da kadarori.
Wannan lokaci na sanyi ya dawo, saboda haka ya za a yi mu haɗu da mu da kanmu da ku baki ɗaya mu kare kanmu baki ɗaya? Hanya ɗaya mafificiya ita ce na farko shine duk matakin da za mu ɗauka, mu ɗauka cikin sani. In an tashi a kasuwa, a tabbatar an zare fuse ne, ba wai an kashe socket ba, saboda wani lokaci spark kaɗan zai janyo gobara, a zo a yi asaran kadarori. Idan za a ji ɗumi, a saya gaushi mai kyau wanda na jin ɗumi ne, a tambayi mai sayarwa. In aka zo kuma aka kunna shi, a tabbatar cewa an bar shi a waje, hayaƙin ya mutu ya gama kafin a shiga ɗaki. Sannan an shiga ɗaki, a tabbatar an buɗe window. Daga ƙarshe, mu tabbatar mun ɗauki mataki na ɗumama jikinmu wanda suka haɗa da wanka akan lokaci da shafa mai mai kyau da kuma suwaitu da makamantansu. Mu kare lafiyarmu, mu tsira da kawunanmu.
Unity TV.
Duk abin da za ka yi a rayuwa, ya zama kana da wannan tsari da ake kira plan B. Kai ya kasance ka ɗauki rayuwarka ka cokam ka saka shi abu ɗaya. Yau idan wani abu ya samu wannan abin, to sai ka fi kowa shiga tashin hankali da raɗaɗin zuciya. Amma idan kana da wannan abin da ake kira plan B, za ka samu sauƙin raɗaɗi da kuma samun hanyar da za ka focusin rayuwarka a kai. Saboda haka ko sana'a kake yi ko wani aiki kake, duk abin da kake yi ya kasance kana da wani guri kuma da shi ma za ka iya jingina yau idan babu wannan ɗin. Saboda haka plan B duniya ne alaji. Kar ka zauna ka yi ragwa. A'a, nemi tsarin da ake kira plan B. Ko aure ne, idan kana da mace ɗaya, ƙara ta biyu, plan B kenan. Ya kike kallo na haka? Ni na faɗa? Allah ne ya faɗa. Alaji, ƙara aurenka, plan B kenan.
Unity TV.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara, yara
manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Zo gare ku yara, in yara manyan gobe.
Tashar Unity TV, barkanmu da cikin shirinmu na Mahangar Unity, inda kuke tare da ni Hadiza Ahmad Hassan tare da Malam Ismail Bello Usman, masanin tattalin arziki da ci gaban ƙasa, malami a jami'ar jihar Bauchi. Shirin namu kuma yau yana tattauna ne kan batun matsalar faduwar darajar naira na yadda take ci gaba da galabaitar da al'umma da dama a Najeriya. Har ila yau shirin namu ya duba batun wato naira tiriliyan 30 da Majalisar Dattawan Najeriya za su kafa kwamiti domin bincike akan yadda aka yi da shi a daga Babban Bankin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Godwin Emefiele, tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya. Kuma kamar yadda na faɗa a matashiya cewa shirin namu zai duba batun hukumar kwastam ta ƙasa da ta ce za ta raba abinci a sassan ƙasar nan, abincin da take riƙe da shi wanda ta kakkama a bakin boda. Har ila yau na ce in lokaci ya ba mu dama za mu duba batun 'yan gudun hijira, halin da suke ciki, musamman wanda suke zaune a wani sansanin gudun hijira da ke Boɗe a gundumar Mangar ta ƙaramar hukumar Bokkos a nan jihar Plateau. Malam Ismail, barkanmu da cikin shirin.
Barkanmu dai.
Na'am, Malam Ismail Bello, kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka yi ta bayani game da wato yadda bincike baya haifar da ɗa mai ido matuƙar ba za a ɗauki hukunci a kai ba. A gurguje mu koma kan batun ita hukumar kwastam ta ƙasa wanda ta ce za ta raba abinci a sassan ƙasar nan. Mun ga abubuwa da dama bayan cire tallafin man fetur, gwamnati ta kawo abubuwa da za ta yi domin sauƙaƙa rayuwar al'umma, inda aka ce za a rarraba abinci tireloli dubunnai ko miliyoyi ne da za a raba a ƙasa baki ɗaya. To dai a gurare da dama al'umma sun yi kukan ba su ga wannan abinci ba. A kullum ana zuwa da batutuwa na cewa za su sauƙaƙa rayuwar al'umma, wanda da dama kuma suna kukan ba su ga wannan sassaucin ba. To ita hukumar kwastam ta ce za ta raba Abincin da take riƙe da shi. Duk da dai ta ce sai an yi bincike an ga cewa shin ma abincin ya kai mutum ya ci, tunda watakila wasu abin daɗaɗɗu ne ma an ajiye su, gashi kuma al'umma na wani hali. Amma kafin nan akwai wani rahoto da ajiya a jihar Katsina wasu matasa ko al'umma suka tare motar kamfanin Dangote wacce take ɗauke da kayan abinci suka kwashe. Ya kake ganin batun su kansu wancan kwashe abinci da aka yi a babban motar kamfanin Dangote da wannan batu na rabo da abubuwan da za su haifar?
To, kamar da muka sha bayani da sharhi a tun ma, wato kamar wata guda da ya wuce, muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi su san ana cikin yunwa. Yunwa kuma shi yana nufin ƙarancin abinci ne. Ma'ana ba a samun abin da za a ci. Kin san babu abin da za a yi amfani da shi madadin in abinci ne, abincin kawai ake buƙata.
Shi wato ba shi da abin da zai
Eh, ai duk wani abu yana da substitute, amma abinci in aka ce abinci ne, to fa in ba same shi ba yunwa ne. Amma duk wani abu, riga, a irin tsayin gidan da mutum zai iya caccanza, amma in abin da ake ci ya zama yayi ƙaranci, to an samu matsala. Kuma abin da ya sa muke ci a daina siyasa cikin maganan nan, to abinci ya yi tsadan da mai kuɗin ma da ƙyar yake iya, cikin gida 10 da ƙyar ke iya samun gidaje uku da suke iya cin abinci a Najeriya da safe da rana da yamma. Haɗa ti ya fara fin ƙarfin ma matasa masu hawan mashin, ko za ga gurin masu ti ma gurin ba a shan ti wannan. To saboda indomie da yara ke ci a waje ta yi tsada. Ƙwain kaza ya fi ƙarfin ordinary laborer. To kun ga za a tabbatar da cewa akwai yunwa wanda ya kamata mutum ya sha wahala ya ci abincin da zai mai gina masa jiki. Har muka yi bayanin cewa ba wai mutum in aka ce akwai abinci, akwai abinci da ya kamata mutum ya samu, amma ya zama yana sa ƙiba. Shi ne cikan abinci. Amma in ya zama abinci ne la yusminu wa la yughni min ju'in, baya sa ƙiba kuma an ci ne don kar a mutu. Bai baka ci kai gyatsa ka ji ba kai balas ba, to yunwa ne. In kai wata ɗaya, biyu, uku, in an kai ka asibiti a ce a ƙara jini ko kuma a ƙara keji 4. To duka 'yan ƙasa yanzu an doshi wannan. An yi zanga-zanga a jihohin Kano, jihar Niger, an yi a jihar Osun, an yi a Ekiti, an nuna mana a Lagos ma sun yi.
A nan ma wasu mata an ɗanyi a babban titin Bauchi Road.
To kan gani, to wayannan gwamnatin tarayya kar ta yi wasa da wannan al'amari. Mu ba ma encouraging cewa a yi zanga-zanga saboda mun yarda suna da 'yanci su yi protest ɗinsu a ƙa'idan doka, amma su fahimci inda gwamnatin ta yadda ta dosa. Abin da ya sa muke faɗa shine gwamnati fa har yanzu musu take yi da matsalolin. Da ta yarda da matsalolin matsalolinta ne, ba za a tsaya wajen ka ce akwai matsala a ce kai dan adawa ba ne. Sai a ce yaya za a yi kawai a ɗauki a nemi mafita. To amma da aka fara dawowa baya, wai yanzu ana cikin wannan matsalar ne National Assembly ita ta koma lissafin bashushukan baya, maimakon ta ce yaya za mu yi a kawo abinci ƙasar nan kuma a sake. Kin ga da su yadda duka maudu'ansu ya zama a fuskanci abu ɗaya.
sai a fuskanci
Na sha na gaya miki Eh, tiriliyan 30 da suke yi yanzu misali, in duka wannan kuɗin tiriliyan 30 ɗin za a dawo da shi yadda kaya ke ƙara hawa, su mai da shi hatsi a Najeriya, ba zai ishe mu ba.
sanadi ba.
Domin a ɗauki tiriliyan 1 jiya sai fulawa, a ɗauki tiriliyan 1 sai siga, madara ya fi tsada ko a ce to shi ma tiriliyan 1, sannan duka mai da shi sauran shinkafa shinkafa ko in an buga miki yan tirelolin, wallahi ba za su riƙe ƙasar nan ba. Abin da ya kamata su ƙara production base, wa'ana a taimaka ma talaka, wallahi da kanshi zai nemo abincinsa. Dama ba gwamnati ba ne ke ciyar da shi kullum, ba palliative yake buƙata ba. In dai yana cikin yadda yake yana da lafiyarsa, to zai yi.
Dama kawai.
Dama. Saboda haka babu yadda za a yi a ce ɗan ƙasa ya koma warwaso. Bai daidai ba, bai daidai ba. Ko ana yunwa kar ya zama in suka kuskura suka tsorata 'yan kasuwa, suna in suka fara ƙin kai kayayyaki guraren, an samu matsala.
guraren Yanzu kamar a ce motar Dangote sai ta ƙi kai kaya.
Ta ƙi kai kaya, sai manyan 'yan kasuwa suka ƙi. Ai mun shiga wahala.
Tunda wanda zai bar Katsina ya shiga Kano ko wani gu ya je ya siyo, idan ya dawo sai ya
Kin san illan da zai kama? Kayan sai ya kwanta a garin ku. Can yayi mugun tsada sai ya zama kamar kayan smuggle.
In wancan ya yi asaran kuɗi, to kai ma in ya arha a nan na banza ne. Kai nan kana sai da shinkafa don ba kai wani wata jiha ba, sai ta rage da 1,000, daga 1,500 ta dawo 1,200, sai kai ka samu sauƙin 200 kana dariya. Ai sun shi ma sai su kawo maka man gyaɗa daga wancan gefen. Yana 1,200 sai ya cike ci wannan. Ya yi balance. Kin gane matsalan? Wato akwai balance, wani abu ne wanda duka kasuwa tana da wannan siffa. Exchange, canja kaya da kaya, yana da wani tsari wanda idan nan ɓangaren supply ɗin ya samu damuwa, duk abin da ya karanci, yadda zai ke gaya miki karanci, to can kasuwar za ta yi tsada. To kaga jihar Katsina, kin ga jihar Katsina, kai kalli jihohinmu na arewa, mun shiga la haula wala quwwata sosai. Duk da cewa jihar Kwara an nuna Lagos ma ana dambe a ƙofan wani gidan biredi, ana dukan mutane, wallahi ba sa guduwa saboda yunwa ne. To amma duk da haka har gidajen biredi ke nuna cewa tsadan fulawa za su yajin aiki da makamantansu. Amma mu a arewa a nan Allah ya rufa mana asiri. Ba don insecurity mu ba, muna da filaye gurin da za mu yi ɗan noman mu, akwai fadamu inda za mu yi noma da rake, duka duk abin da ake noma in Allah ya yarda ko meye ne a duniya nan ka kawo shi arewa akwai inda za ka nome shi. To amma sai zama about insecurity. Kuma ki duba ba na warwason ne damuwan ba. Da aka kulle jihohin nan, kin san zuwa wannan gwamnati Allah ya taimaki shugaban ƙasa sai ya yi amfani da dattijawan malamanmu, sai ya nemi shawarar suka je suka ga a shugaban ƙasa na Nijar na soji. Na san ba shirin nan muka yi magana ba, da ɗaya shirin ne. A lokacin da shi shugaban ƙasanmu ke nuna cewa zai su sauka mulki, mun taɓa sharhi mun ce soja ba zai sauka ba farin hula ba. Wallahi ko shugaban ƙasan Amerika ne, in dai sojan ya yi juyin mulki da gaske ba drama yake ba. In kin ga an sauke shi sai an kame sojan da ya fi ƙarfinsa. In kin ga ya sauka, to abin da ya gani ya ga an fi an kama shi ne, amma zai gwammace ya mutu yana mulkin da a ce kawai ya tsorata a yi wani zaman majalisa farin hula zalla ya ce miki cewa ya ba shi doka. Shi ko shugaban ƙasan Amerika ne in yana sojan nashi. To a nan yanzu mun samu babban matsala. ECOWAS da aka kafa ta tun lokacin mulkin General Yakubu Gowon, kin ga dai soja ne, ya yi hangen nesa, ya gani Najeriya ta zauna a wani gurin da idan ba ta faɗaɗa ƙawancenta da makwabtanta ba, saboda nan Faransa ce, ƙasashen Faransa ne duk suka kewaye mu, kuma soja ne. Amma sai da ya yi ƙoƙari ya yi ECOWAS, ya gane cewa artificial boundary ne kawai. Raba mu da Nijar ba shirme ne, dukkan mu ɗaya ne. In kika tsallake nan da ɗan Daura ya shiga can, ya za a gane? Na je na aure a Nijar, na dawo da ita nan, shi ma nan ya zo nan ya aure ya koma, yana kiwon raƙumi, na kiwon raƙumi, yana kiwon saniya, yana kiwon, mun yi kama, yaren mu ɗaya, addinin mu ɗaya, to me kuma? Ba kuma katanga haka ya ce Najeriya, signboard ne akan hanya, nan ne boundary. To aka haɗa wannan ƙasashen yanzu kaf, yanzu uku sun fita.
Za su fita dai.
Sun fita.
Ana so a hana su fita.
Eh, ana so, amma sun fita tun da already.
Za su fita. Ita ECOWAS bata sallame su ba.
A'a, ta ce su dawo a taron summit ɗin da suka yi. Amma ai bayanin da aka yi ba hasashe aka yi ba. Su uku suna so su yi confederation. Kuma ƙasashe ne masu faɗin ƙasa. Da Nijar, da Mali, ita aka tara su sun yi Najeriya su
da Burkina Faso.
Burkina Faso ita ƙasanta kaɗan ne. Muna duba wani advantage ne da muke da shi mu idan muna tare da su. Kaman a ce gidan haya ne, ina da ciki da falo, kina da ciki da falo, wani na da ciki da falo, mu uku. Sai ya zama ni ‘ya'yana takwas, ‘ya'yanki biyu, wancan ‘ya'yan shi huɗu. Sai ka ce mun yi rigima ba za mu fita tsakar gida ba. In aka yi rigima wa fi shan wahala?
Kai mai ‘ya'ya takwas.
To haka mu Najeriya, mu population ɗinmu tara shi da aka yi a gefe ɗaya, duk da man da muke da shi. Idan ba ta, in ba ma yawo mu shiga Benin, mu shiga Nijar, mu shiga wayannan ƙasashen, to an takura mu. Sai dai ka yi ka hau jirgin sama ka fita.
Na'am, to Malam Ismail, saboda lokaci, ita wannan abinci da custom take so ta raba a sassan ƙasar nan, shin kana ganin rabon zai yiwu tun da gashi nan daga wata hukuma ne har ya isa ma mabukata a ƙasar nan?
A dama hukumar custom tana ƙwace kayayyakin da basu aka shi smuggle ɗinsu wanda basu bi ka'idojin custom ba. Dama kayan nan Wato dukiyoyi ne na wasu wanda suka taka dokar ƙasa. To tun da aka ƙwace, bai kamata a ce a dinga lalata su ba in ba ƙwayoyi ba ne ko wani abu da ya lalace. To musamman tun da abinci ya zama lalura yanzu, ana buƙatan abinci, hukumar custom ya kamata ta faɗi yawan kame da ta yi ne. In ta fito da shi fili a sarari, a wuri kaza an kama kaza, a guri kaza an kama kaza, sai ya samu hukuma ta musamman kamar NEMA ko Humanitarian abu a kawo kaya a raba shi a bisa dokokin ƙasa. Tun da wannan abu ya zama kamar ƙwaci kayan da aka ƙwace ne. Don kar ya zama kuma an sake mai da shi kayan sayarwa. Kayan kaza ne. Don a rabon custom ba ta iya raba kaya ba, ba ta da hurumin raba kaya. Kayan da ta kama
Za ta ƙaddamar ma za ta miƙa shi ne ga gwamnatin
za ta koma min to inda irin kayan inda za a ajiye su, kamar misali ce yanzu custom ta tsinti kaya irin na harbi. Kin ga baba, in ta kama dokan ya kamata haɗa da Ministry of Defense ne su duba ma ya kawo kayan, mai illan shi, ya za a hannu. Hakan aka kawo ƙwayoyi, dole ya kira hukumar lafiya ta tantance su da NDLEA, ta duba cin wannan ƙwayoyin menene, daga ina yake, a datse.
NDLEA
Sannan ƙwayoyin in masu amfani ne, ba za a ce kuma ai asara biyu ba, a kama wancan a kama marasa amfani ne a destroy to abinci kuma ba lokacin da za a zubar da abinci ba ne. Saboda haka sai a ɗauka.
Wani lokaci custom za ka ga an fitar da abinci kuma ya riga ya fara.
Eh, ai saboda irin dokokinmu kenan. A wasu ƙasashe ko ɗan fursuna ne aka kama, da sana'ar shi zai dinga ci ba ma gwamnati kuɗi. In tela ne, telancin zai dinga yi. In malamin makaranta, zai dinga koyar da wasu a gurin. In wani abu ya iya irin aikin, wallahi sai ya koyar. Ba zai da gwamnati na ɗiba kuɗinta tana ciyar da mai laifi ba. Amma mu a nan mai laifin, duk da cewa kwanaki dai a budget ne ko ake faɗa ana ciyar da su wajen miliyan 1 suke ci mutum ɗaya a prison, amma dai ya nuna wani guri abincin ba sa iya samu. Amma dai a budget ɗin da aka yi ma ɗan fursuna ma, budget ya fi na ma'aikacin gwamnati a waje. To kin ga tu dokokin Najeriya su dinga saba ma junansu. Saboda haka custom in wannan abincin ta bayyana shi ne a fili. In ta bayyana, sai a kira su NEMA, humanitarian agencies da za su taimaka a ba su abincin a idon duniya. Yan majalisunmu su je su duba, sai a kakkasa shi yadda ya kamata. Jiya kaza, ba wai irin abin da za a kwanaki ba, a yi shi a yawan mutane. Birnin da yake da ɗimbin al'umma, a ce mutum 1000 za a ba su kaza, mutum ɗari miliyan kaza, to za a duba yawan al'umma a raba shi a irin wannan.
Aka kuma duba yawan adadin kayan shi.
Yawan adadin kayan.
Tunda ita hukumar daman ta ce za ta miƙa shi ga gwamnatin tarayya ne. Batun su NEMA da ka kira a nan, kamar da su SEMA, kamar mu na nan jihar Plateau, ƙungiyoyi ne da suka saba na ba da agaji. Na'am, amma wani lokaci su kansu rabon sai ka ga wasu ɓangare suna kuka da yanayin rabon. Yanzu kamar misali batun 'yan gudun hijira da na ce za mu duba a gurguje, 'yan gudun hijira da rikicin jihar Plateau ya taɓa, musamman wayanda suke zaune a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Bode a gunduman wato Mangar a ƙaramar hukumar Bokkos, bayan rikicin da ya afku da su, da dama sun rasa dukiyoyinsu, sun rasa makusantansu da sauransu, suna zaune a wannan sansanin, amma suna ta kukan cewa su ba abin da ya isa gare su. Domin akwai wani rahoto da wakilin ya je can sansanin gudun hijira ya tattara. Al'ummar gurin sun yi kukan su ba su kai ba, kuma mun ga su kansu NEMA da SEMA da su wato hukumar ƙungiyar Red Cross masu ba da agaji da sauransu ana ta kai abubuwa na tallafi. A farkon makon nan ma, ranar wato Litinin kenan, gwamnatin jihar Plateau na ga ta buɗe wani rabon kayan abinci ga waɗanda rikici ya ritsa da su, amma su waɗannan suna kukan ba wani gudunmawa da suka samu.
To wannan kiran za a yi ma wato shi mai girma gwamnan jihar Plateau, saboda shi uba ne ma dukkan al'umman da ke Plateau. Kuma a irin tun lokacin da aka samu matsaloli da aka yi tir da su daga dukkan ƙungiyoyi da ƙabilu da ƙungiyoyin addinai, an yi tir da abin da ya faru a lokacin Christmas na su faɗa gari da suka zo suka tada hankula a ƙananan hukumomin jihar Plateau. Amma a nawa a tunanina, yadda shi mai girma gwamna ya ɗauki abun, kaman bai haɗa al'ummar gaba ɗaya gurin ba, musamman Fulani da wanda ba Kiristoci ba. Saboda kaga da farko tun lokacin da aka yi jihar ita ƙaramar hukumar tana cikin ƙaramar hukuma da ake ga ita ce tudun mun tsira. Kuma shi mai girma Mangu.
Ƙaramar hukumar Mangu.
Saboda shi mai girma gwamna ya taɓa riƙe wannan ƙaramar hukuma kuma an samu zaman lafiya. Kuma dukkanmu da wayanmu mun ga mummunan gwamnatocin baya, irin gwamnatin tsohon gwamnan jihar Cibi Dariye, Da kuma ta Jonah Jang. Wanda a lokacin nan duk wanda yake jihar Plateau, Plateau ana zaman lafiya, muna zama da ƙabilu daban-daban. Don Plateau na daga cikin jihar da ta tara ƙabilu masu yawa. A ƙaramar hukuma ɗaya akwai inda za ki samu ƙabilu kaman kala 10 zuwa 20. Kin ga ko ba su da, ƙabilunsu suna da yawa. To amma a wancan lokacin mun ga tashin hankalin da an yi guje-gujen hijira, mutane su dinga guje-guje, amma wannan jihar ƙaramar hukumar Mangu ba ta taɓa ganin wani musiba ba irin wannan. Ya zama cewa ya taɓa ko'ina, kuma ba ma fatan Allah ya dawo da wannan mummunan.
Amin, Allah ya
Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Saboda haka shi mai girma gwamna muna kiran shi da ya gane cewa yadda yake kafin ya yi kamfen yake na zai tafi da kowa, kuma kowa nashi ne. Ya gane ɓata garin da suka zo suka tada hankali baƙi ne. Babu wani wanda yake da arzikin da zai zo ƙona gidansa. Babu wani wanda yake son duk mutanen Mangu da Bokkos da Barkin Ladi. Akwai Fulani a gurin, akwai ƙabilu da dama a gurin banda Fulani da Hausawa. Kasuwannin gurin albarka ne Allah ajiye musu. Kin ga kamar Kura Falls ɗin nan guri ne da ya tara dam ɗin ruwa wanda Fulani suna gurin. Kuma ana samun albarkatun dabbobi da makamantansu. Allah ya ajiye wata albarka daga Bokkos zuwa Mangu da Barkin Ladi, dankalin Turawan nan a gurin ya fi kyau. Ko a ina aka yi, ko na Mambilla kika kawo, kika haɗa shi da na area gurin, za ki ga akwai bambanci. Ana yin sau wajeje, amma ana kawo shi za ki ga wancan kamar yadda kika san dankalin Hausa zai ƙatoto bai da daɗi. Allah ne ajiye wannan. Kasuwar Mangu ta daga cikin kasuwa mai albarkan da abin da take bayarwa a kowane sati trailer 30, 40, wanda in kika kalli ton nawa ake samu. To daga Chadi, daga ina ne, Nijar akan zuwa a sai kayan hatsi a tafi. To idan aka ce ba a yarda da cewa Musulmi da Kirista kowace ƙabila za ta zauna a cakuɗe ba, to garin ba, area ba zai ci gaba ba. Kuma idan irin kalamai da suka dinga yi na ƙungiyoyi, musamman wasu ɓangarori da suka ɗauki kalamomi irin na addini, suke ganin wasu ɓangarori ba su yarda da su ba, wanda za ki ga a fili da aka zo kwantar da tarzoman nan, ɓangare wasu na cewa ba sa son sojoji, wasu na cewa ba sa son Operation Rainbow, wanda bai kamata ya zama, saboda a fili sun ga kamar akwai son zuciya. To shi mai girma gwamna ana kiran shi don na tabbatar yana son zaman lafiya. Sai dai ya ce wai kishi ne ya sa ya ji zafi. An yi list ɗin da aka zo taimakawa karon farko, babu Musulmai a ciki, babu wasu ƙabilu a ciki, kuma duka sun sha wahala tare. Saboda haka duk ya rungume su, shi ubansu ne. Babu wanda ya fi ƙarfin ya ce ya fi ƙarfin gwamna. Ƙananan hukumomin nan kuma ciyamominsu, su ma su rungume waɗannan mutane. A duk inda aka ce an tafi gudun hijira, gurin baya ci gaba. In gida 1000 ne suka dawo 500, kasuwannin za su lalace, makarantun gurin za su lalace, kuma duka zai zama akwai zato. Mu da muka zauna a nan Jos mun gani asaran da aka yi, banda na rayuka, na zahirin gari, kafin wannan mulki biyu da nake gaya miki da yanzu, tun mai hankali zai ce da ba a yi yaƙin ba da ya fi. Da a ce kawai inda terminus tana nan a tsayinta.
Babbar kasuwar
Dukiya ce ta gwamnatin jiha. Yau an yi yaƙin nan, wa'yancan ma sun mutu sun manta, kuma mutanen nan ba su ragu ba, sun karu ne. Har kan duwatsu yanzu mutane ke zama a kai. Kin ga in don rage al'umma ne, an yi aikin banza. Saboda haka muna kira ga gwamnatin jiha, domin wa'yannan ba su isa a yadda da su ba sai gwamnatin jiha ta yadda da su. Idan ta nuna ta hanya da state emergency, abin da ne, SEMA da NEMA da IC recognition ne da jiha in ta ba su. Ta ce duk lokacin da kalmomin da ake cewa terrorist, terrorist, a cikin da suka yi faɗa gurin ba terrorist. Abin da yasa na ce ba terrorist, yan iska ne kawai. Terrorist su ne masu faɗa da gwamnati. Ba wanda ya kai ma ƙaramar hukuma, ba wanda ya faɗa da soja, ba wanda ya ce shi bai yarda da gwamnati ba. To ba
Duk mutane suke zaune a guri.
Faɗa ne kawai wanda yake civil. Wani ma za su zo musu ne su haɗa faɗa, su taɓa nan. Kuma ai a binciken da aka yi an kama mutane, an kama inda ake sarrafa bindigogi.
A nan jihar Plateau.
Wasu ƙabilu ne aka kama? An san su. Ga mutanen sojoji sun kama su.
Kuma wanda suke hannu, ina labarin su?
Ina labarin su? Saboda haka ba adalci ba, wayannan da aka ɗauka wani ɓangare ne. Saboda haka mai girma gwamna babu abin da ya fi yayi kamar yadda ya ɗauka ya gyara cikin
Ayyuka yake a
Ayyuka yake, mun gano, don mu masu faɗan magana ne na adalci, ba maganar siyasa. Ya yi aiki. To amma aikin nan idan ba a raya al'umma ba, ba a kawo zaman lafiya ba, aikin bai da amfani. Haka idan aka rungumi kowa da kowa, ba yana nufi wa ya kira kawai Bafulatani, wai Bahaushe, wani abu da Ibo da Yoruba da kowa.
Matuƙar yana zaune a jihar Da gudunmawar
Duka ci gaba ne. Dukkan su ci gaba ne. Sai samu wanda zai fi arziki a garin ma ba ɗan ƙasan ba ne. Sai a iya samu Lebanese ne, zai iya samu Chinese ne, shi zai kawo muku arziki, wanda zai kawo kuma ya samu shi kuma addinin ku daban-daban da shi.
To a ɓangaren tattalin arziki, menene makomar gurin da suka ƙi karɓar baƙi?
A tuntuni na riga na fasara. Tuntuni tattalin arziki na fasara musu. Ga abin da suke da shi, ga dalilin da aka yi. Inda ba su da wannan ruwan, waye zai je musu gurin? Guri ne ta is not is closed. Duwatsu ne ga sunan, in ba kamar Bafulatani ba zai zauna muke. Kura Falls ba wanda baki saki bi da mota ba. Mota wannan in kai ka sauka da in ba Land Rover ba ta yi hawa wani tudu ba. Ko ɗan ƙasar ne bai zai zauna gurin ba. Dole a samu wa'innan irin dabbobi masu kiwon dabbobi. Ai idan aka samu aka ce kasuwar baƙi ba sa zuwa, kayan ma zai darajar shi zai lalace ne. Irin yadda muka yi sharhi ɗazu. Amma idan gwamna ya zo ya kira duka ƙabilu ya ce ni gwamnan ku ne.
Kuma ina tafiya
Ina tafiya da ku, kuma suna son ƙuri'unsu, kuma suna da yawan da ba yadda za su yi da su. Don inda duk suka dunkule suka yi zaɓen, za a samu 10, 15, 20%. Ko sun ƙi ne, is natural. Haka Allah ya yi su. Kuma ƙabilun da nan babu ƙabilan da take haihuwa da wuri kamar Bafulatani. Don duk wani wanda yake da gata, in yarinya 'yar gidan tana gama secondary za ta yi aure shekara 18. Da wuya ki samu mata cika 18. Na biyu, su ne ƙabilun da daga cikin birni za a je ana neman 'ya'yansu. Za a je aurar da su. Za ki samu masu aure biyu biyu ne, uku uku. Kin fahimta? Wannan saurin auren da mata biyu uku, ƙaruwa suke yi, population ɗin shi growth ne yake ƙaruwa da yawa. Idan mutum policy maker ne, mai yin dokokin ƙasa ko jagora ko wanda Allah ya ɗaukaka shi kamar gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma mai son ci gaba, sai na zaune da irin al'umman nan. Ya kamata ya kawo wani abu zai mai da su namu. Su kuma da kansu za su ƙirƙiro muku abin da za ku ci gaba. Ta yaya? Su muku kiwo, su kawo muku dabbobi. In daji ne, gurin da suke noma, kuna riba duka. Sannan kuma in suna nan, wallahi sun isa 'yan iska suna zuwa, suna zama a ƙauyukan garurukanku. In kuna zaman lafiya da su, duk wanda ya zo sai dai ya fara kai musu farmaki, su yi fama. Kuma insecurity ne, za su ba su clue na ga yadda garin yake, saboda su ba buɗe suke ba. Amma idan ya zama cewa an ɗauke su ba su da muhimmanci, to gwamnati za ta ta ƙoƙarin kashe kuɗinta a insecurity ko kuma maganar security, kuma tattalin arzikin gurin ya dinga komawa baya.
To, godiya ta musamman da kasancewa tare da ni, Malam Ismail Bello Usman, a cikin shirinmu na Mahangar Unity. Masu kallon tashar Unity TV, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin namu na yau, inda muka tattauna batun faɗuwar darajar Naira, halin matsin tattalin arziki a Najeriya, batun bincike ko kuma kwamiti da sanatoci za su kafa a yau don binciken naira tiriliyan 30 na yadda babban bankin Najeriya sarrafa shi. Har ila yau mun duba batun wato rabon abinci da hukumar kwastam za ta yi a faɗin ƙasar nan, da kuma batun 'yan gudun hijira, halin da suke ciki, musamman mazauna sansanin gudun hijira da ke Bode a wato gundumar Mangar da ke ƙaramar hukumar Bokkos ta nan jihar Plateau. A madadin ɗaukacin ma'aikatan tashar Unity TV, musamman injiniyoyin da su sada da ku, ni Hadiza Ahmad Hassan nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Unity. Unity.